Bari in gaya muku wani abu nan kafin mu wuce. Kun tuna da abin da kullum nake faɗa na yaƙini? Lokacin da ka zo za ka yi addu'a, duk waɗannan abubuwa in kuka gane su, baka buƙatar ka kira kowa ka ce a taya ni da addu'a. Waɗannan abubuwan ne za ku riƙe. Idan ka ɗaga hannunka kana yi wa Allah kirari, ka rinka ɗaukawa kamar ga ka a gaban Allah ne ya ce zo ka faɗi bukatarka kafin ka tashi. Sannan ka riƙa yi a lokacin kana ji cewa kai fa tabbas za a baka, saboda ka zo inda ba a mayarwa. Kuma kana ji cewa kana faɗa ne a wurin wanda wannan abun ba komai ba ne a wurinsa. Sannan da ka zo yin salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka riƙa yin salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallama kana jin tunanin ƙaunar manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama da girmansa da darajarsa a zuciyarka. Ina fata ana fahimta. Sannan kana ji da cewa wannan salatin naka zai yi alaƙa da abin da za ka roƙa, saboda fadarsa a wurin Ubangiji ta cika ta yadda idan bukatarka ta je, to ba za a jefar da bukatarka ba, domin ka haɗa da fadar salatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kana jin wannan yaƙinin lokacin da ka zo yin addu'a, kuma in ka gama ka sake yin salati wa annabi, ka yi tare da jin murmushi kawai, kai ka gama naka, yanzu kuma za a maka. Wannan shine sirrin da zai sa in kai kawai sai Allah ya karɓa. Sai kuma a gyara sauran matsalolin baya. Yawa, in akwai ta kura a kaɗe kurar, saboda akwai abubuwan da kun sha sani, malamai sun sha faɗa, duk abin da ka san kura ce da za ta sa in addu'a ta je ba za a karɓa ba, to ka clearing wannan kurar kafin ka durƙusa ka yi wannan. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, in kai za a karɓa. An fahimta? Fa'ida ta bakwai, annaha sababul barakati fi dhatil musalli wa amalihi wa umurihi wa rizqihi wa asbabi masalihihi. Salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sa albarka gare ka kai, yana sa albarka ga duk abin da ya alaka da kai. Rayuwarka za ta yi albarka, arzikinka zai yi albarka, iliminka zai yi albarka, aikinka zai yi albarka, zuriyarka za ta yi albarka, sannan duk maslaharka na aikinka ko sana'arka ko profession ɗinka ma zai yi albarka. Yawan salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana jawo albarka ga dukkan al'amuranka. A cikin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama nasa ɗin akwai wa barik ala Muhammadin wa ala ahli Muhammad, kai kuma kana cikin ali Muhammad. Ina fata ana fahimta. Allah ka yi albarka wa Muhammadu, sannan ka yi albarka wa mabiyan Muhammadu, kai kuma kana ciki.